Azumin mene?
Azumin bakance.
Nuzur.
Na'am.
Na'am.
Mutum ya ce idan Allah ya bani abu kaza ɗin nan.
kaza zan yi. Nuzur ɗin da yake nan nazar, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Kama yurwa.
To
Na'am.
yanzu ɗan adam zai iya yin azumin kamin ya ce Allah zan yi azumi kaza ɗin nan, ladan wannan azumin ka bani abun da nake so.
Shi kuma ba bakance ba ne, hukuncinsa daban ne, tawassuli ne da kyakkyawan aiki.
Na'am.
Shi kuma ya kuma babin tawassuli da kyakkyawan aiki. Allah, zan yi azumin nan ina tawassuli in ka karɓa. Allah, albarkacin wannan azumin, Allah ka bani.
Na'am na'am.
Da kaga ya zama kaman al-thalathatu alladhina atbaqa alaihimul ghar ɗin nan ko?
Na'am na'am.
To wannan ya koma babin tawassuli da kyakkyawan aiki wanda ijma'an malamai sun yi ijma'i akan shi. Haka shi ma tawassuli da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam malamai sun yi ijma'i akan sa kafin Ibnu Taymiyya ya zo ya saba. Amma yana cikin mafi raunin hujjojin al'allama Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya. Mafi raunin hujjojinsa inda bai dace ba. Ko shine sabanin cewa ba inda yayi inkarin ba za a iya tawassuli da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Ya shiga waje mai wahala ƙwarai da gaske a nan wajen kam. Ala jalalatihi fa, tare da dukkan matukan girmansa, malami ne na me ake cewa na fitan na yankan shakku. Malami ne na yankan shakku, wannan kan babu kokonto cikin wannan. Duk wanda ya saba da wannan ko dai jahili ne ko mukabir. Babu kokonto cikin wannan, ko dai bai san mutumin ba ko mukabara, ilimin sama ya wuce. Wato wani babban malami, babban muhaddith a zamaninsu, ya zauna tare da shi na wani ɗan lokaci, Ibnu Daqiq al-Eid, yake ce masa wallahi ban san har yanzu Allah na halittan irin ka ba. Ibnu Daqiq al-Eid fa yake ga wa Ibnu Taymiyya, ya ce wallahi ban san har yanzu Allah na halittan irin ka ba. Na ɗauka kawai a littafi muke karantawa irin su magabata, irin su al-Imam Shafi'i, wanda in suna karatu in suka kalli shafi kallo ɗaya kawai sai su ɗauke hoton shi kawai kallo ɗaya. Kaga wannan maganganun fa gara a riƙa taka tsantsan da su wallahi, kar su zo su zama damuwa kuma. Duk da kuma ga nan fa yana faruwa a cikin wasu al'ummu, amma su a wajen wasu al'umman annabi ne ba su isa Allah ya musu wannan ba. Yanzu haka cikin turawa akwai wannan, an sani tabbataccen abu ne suna yi. Ko kawai suna kallon shafi suna ɗauke hoton shi, suna kallo suna ɗauke hoton shi, ba wai karantawa ba, haddacewa, haddacewa daga kallo kawai. Imamu Shafi'i malamai suka ce yana karanta wannan sai ya rufe wannan, saboda in ya kalli wannan da wannan sai ya ɗauke hoton su gaba ɗaya. Ƙwaƙwalwa mai kyamara, photographer memory ko? Suna nan Allah ya yi su. To amma kana cewa gashi cikin al'umma annabi sai a tayar maka da fitina. Alhali ga su cikin wasu al'ummu, wai abin da ni'imar da Allah ya yi wasu al'ummu ba zai wa al'umman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Da mamaki, da mamaki. Na fi shekara 20 ina ba da wata kissa ba tare da binciken gaskiyan kissan ko rashin gaskiyanta ba. Amma da yake a dai bar magana kar in tada ƙura. Abin mamaki, masu musulmai ne za su inkari. Abin mamaki wallahi. Da an ce dan daga cikin al'umman Annabi Muhammad Allah ya yi wa wani kaza, sai ya zama qadiya. Alhali ga su mun tabbatar a wasu al'ummu Allah ya yi ma wasu. Muna tabbatarwa. Kissan da nake yawan faɗi shine na Hajjaj ibn Yusuf. Kaga Hajjaj ma mu waje mu wane ne Hajjaj kuma? Dan dai Allah ya hana mu la'ana, amma ba ma sai mu la'ane shi ban an faɗe shi, amma dai Allah ya hana mu la'anta. Ko mun san yana da kyawawan aiki, muna fata Allah subhanahu wataala Allah ya sa kyawawan ayyukansa su cece shi, kaman naqtul Qur'an da sauran mushaf da yayi da sauran waɗannan. Amma akwai shahararriyar kissarsa ko? Saboda albarkan wannan hidiman da yawa Alqur'ani, duk da manya-manyan ƙazaman ayyukan da yayi a tarihi. Ƙazamai ƙwarai, har da rusa ɗakin Ka'aba mun karanta a Sahih Bukhari a baya. Amma saboda kila albarkan wannan abin da ya wata rana an ce ya zo zai hau abin hawansa, wasu kuma sun ce zai hau mimbari, ya taka na ɗaya, ya taka na biyu, kafin ya taka na uku, wasu kuma ce a'a abin zai hau doki ne, an sa mashi surcin ya ɗaga kafa zai hau, sai aka ce mashi kalla nawa ne a Ƙur'ani, kafin ya ɗaga kafa ya ɗaura sai ya ce to na karanto daga Baƙara zuwa izifi 30 ban sami ko ɗaya ba, Ku bincika daga izifi 30 ɗin ƙasa, watan Kafi kenan, zuwa Nasi. Sai ya ɗaura kafan ya haye kawai. Kawai alaza sai ya ce, to daga tambayar na karanto yanzu daga Bakara zuwa Kafi ban sami ko ɗaya, da haka ku neme ta da Kafi zuwa Nasi. Sai ya hau ya tafi. Hajjaju ba? Me aka yi Hajjaju kuma, astaghfirullah. Na'am, wallahi me aka yi shi in ba dan dai kawai yayi wasu ayyuka na alkhairi, amma barnansa ai suna da yawa. Mun san ma dalilin mutuwansa ko? Bayyanannen abu ne, malamai suna faɗi, saboda abin da yayi wa Sa'id ibn Jubair. Ya zo mutuwa yana "Mali wali Sa'id ibn Jubair, mali wali Sa'id ibn Jubair." Yana cikin waɗanda Banu Umayya suka yi amfani da su wajen azabtar da wanda suka jingina da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masoyansu da sauransu. Suna cikin waɗanda Banu Umayya suka ɗauke su a matsayin watan me ake cewa, kurayensu ko karnukansu akan bayan Allah nagartattu, salihan bayi da waliyai da alul bait ko. Amma duk da haka kaga saboda kusantan shi da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi wannan hidiman ga Alqur'ani, duk da ganin shi ya shahadantar da ɗaya daga cikin sahabban ma. Kwarai, Abdullahi ibn Zubair shi ya shahadantar da shi, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ya yi abubuwan da ya yi a garin Makka. To amma duk da haka sai da ya wannan, amma duk da ake faɗin wannan shekara 20 muna faɗa, ba wanda ya taɓa ce ƙarya ne, saboda Hajjaju ne, kila dan nasubiyi ne ko, wato Allahu alam, kila dan nasubiyi ne, kila dan wato mun san nawasib ba. Allah ya kyauta. Ko da ke ban san isgancin kissar Hajjaj din ba, Allahu alam, amma dai ana faɗi, ba kuma wanda yake cewa ƙarya ne. Na akramakallah. Na.
Game da Ibn Hazm ɗin nan, irin muka tuna irin kamar school of thought da ake karanta da mu essentially guda huɗu nan. To shi da na yi googling a kansa aka ce irin shi a zahiri ɗin nan, he is of the Azahiri school of thought.
Eh, mazhaba ce, mazhaba ce.
Zahiri ɗin nan, bayanin sa.
Wato shine muqaddid munazzir na mazhaban. Ai mazhabobi suna da yawa, hudun su ne suka fi shahara. Su suka fi shahara. Akwai mazhabobi da yawa. Ga sunan mazhaban Sufyanu Thauri a Iraq, mazhaban Laith ibn Sa'ad a Masar, ga sunan mazhabobi da yawa. To amma wanda suka shahara, suka dawwama, suka ci gaba da rayuwa, suka wanzuwa har yanzu, su ne waɗannan guda hudun. So shi mazhaban shi mustaqil ne daga waɗannan hudun, ya bambanta da su. Shi zahiriya ne, wato yana amfani da zahirin nassi, zahirin nassi a cikin mafi yawa, ko a ce kusan dukkan abubuwa. Har ana tuhuman su wai da cewa saboda tsananin zahiriyarsa, tsananin aikin shi da zahirin nassi, duk da su masu mazhaban zahiriyan suna kora wannan tuhuman akan shi. A wai yana cewa hadisin da yake najjasa mutumin da ya bawali a alma'ud da'im, yake hana a yi bawali a cikin ruwan da yake dawwamamme yana aje. To saboda haka sai aka ce Ibn Hazm sai ya tafi akan cewan, amma dai suna kora wannan tuhuma, kamar maganan karatun sallah da wani yare ne na Hanafiya. Sai ya tafi akan cewan inda mutum, wata a cikin mazhabansu, inda mutum zai bawalin a kamar misali mu ce a wani abu, sai ya zuba ruwan, ya zuba bawalin cikin ruwan, to bai ɗauki wannan hukuncin ba. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda ai hadisi ya ce idan ya bawali a ruwa ne, bai ce in ya bawali a wani abu ya ɗibi wannan abin bawalin kuma ya zuba a ruwan ba. Wato zahirin nassi, ‘yan nassi zahiri kawai yake ake shi. Amma fa wannan maganan kar ya sa ka raina Ibnu Hazm. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kogi ne a ilimi, kogi ne na ban mamaki wanda in ka shiga bahrun mugriqun, kamar yanda Wane ne al-Imam al-Juwayni ne yake kiran almajirinsa ko al-Ghazali, ina zato. Bahrun mugriqun. Ba wasa bane Ibn Hazm, la ilaha illallah. Ƙarshe ne a karatu. A zamaninsa wato malaman Malikiya sun wahala da shi. Sun wahala da malaman duka mazahib ma, ballantana Malikiya, saboda nahiyarsa lokacin mazhaban Malikiya ta shahara. To malami ne na ban mamaki. To amma dai mazhabansa akwai tsananta tsayawa akan zahirin nassi. Akan zahirin nassi. Na san ka san abin da ake nufi da zahirin nassi. Wato abubuwa da yawa muna buƙatan da hali mu sami malami ɗaya ya sa mana karatun usulul fiqh a nan wajen, ko ƙananan littafansa, domin yadda muke yawan karanta furu'a ko muke yawan karanta usul, ba mu karanta usul fiqh. Wato ina nufin Qur'ani, a ilimin hadisi da sauransu. Akwai haɗari a cikin shi. Yana da kyau mu riƙa karantawa gwargwado usulul fiqh da maqasid, wato amsan duka matsalar al'umma, amsar duka matsalar al'umma na saɓani da abin da zai yayyafa wa duka matsalolin ruwa, kuma zai haifar da haɗuwa a cikin mafi yawan abin da Allah ya nufi a haɗu a ciki. To yana cikin waɗannan ilmomin guda biyu, fahimtansu. Rashin fahimtansu kuma yana cikin dalilin mafi yawan hayaniya da yake faruwa a cikin al'umma da sunan ilimi. Allah ya taimake mu. So mazhaba yake da ita mai zaman kanta, amma yanzu ba na jin da masu binta. Wato da yake a shi Ibnu Taymiyya da muka ambata, duk da misali Ibnu Taymiyya ko ya san Hanbali ne, mazhaban Hanbaliya yake bi, to amma ya tasirantu matuƙa da Zahiriya, ya tasirantu matuƙa da Ibnu Hazm. Akwai matsaloli ma sanannu wanda yake sanannun matsalolin Ibnu Hazm ne ya ɗauka, kamar yadda kuma ya saba da Ibnu Hazm abubuwa da yawa, amma ya tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Da haka madrasarsa, madrasan da suke jingina zuwa gare shi, sun tasirantu matuƙa da Ibnu Hazm ɗin. Wata akwai tasirantuwa, ba zan ce matuƙa ba dan ba zan iya auna yawan tasirantuwan ba, amma sun tasirantu by extension, wato ta dalilin tasirantuwan Ibnu Taymiyya da shi, sun ma sun tasirantu da shi. So mazhaba ce mai zaman kanta. Su mazhabobi huɗu kawai daga cikin mazahib ne, kuma wanda suka fi wato ƙannanuwa, suka fi zama suna da tsari mai ƙarfi. In ka lura duka mazahib ɗin nan, in banda Hanabila, kowanne suna da usul ɗinsu, kuma usul masu ƙarfi ƙwarai da suka shahara da shi a watan ilimin usulul fiqhin su. In ka ji an ce alfuqaha, to ana nufin Ahnaf, malaman Hanafiya. In ka ji an ce almutakallimun, to galiban ana nufin Shafi'iyya. To amma kuma daga cikin su kuma su ma Malikiya suna da nasu usul ɗin mai zaman kansa, masu zaman kansu. To haka dai, Allah ya taimake mu.
Akramakallah.
Na'am.
Na'am, akramakallah, ina da tambaya ne akan sallan kasaru, tsawon kwana nawa mutum zai iya yin shi in ya tafiya ya kama shi?
To, al-Imam Malik, idan kana cikin tafiya, kana cikin tafiyan baka sauka ba, to ko shekara za ka yi ka ci gaba da kasurunka. In kana cikin tafiyan baka tsaya ba. Amma in ka je ka sauka a wani waje, to a wajen mazhaban Malikiya da Hanbaliya, mun san kuma Hanbaliya wajen lizimtansu da riƙonsu su ma kamar Malikiya. Malikiya, Ibnu Taymiyya yana cewa idan mutum yana son ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙari ne akan tambayan malam kuma amsa ga tambayan ka. Yace mutum yana son ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya bi Malikiya.
Na'am.
In kana so ka bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kawai ga ka kawai, in dai kana son ka dace da sunna cikin mafi yawan abubuwa, to ka bi Imamu Malik kawai, ka bi mazhaban Imamu Malik. Kaji an ce fa Ibnu Taymiyya ma kaji suna Allah saboda ya dace da hawansu. Ba haka ake karatu ba. Shi karatu kawai a nemi gaskiya kawai, bi sarfin nazri an ya dace da abin da nake kai ko bai dace ba, ya dace da hawana ko bai dace ba. Karatu karatu ne, kuma balle ma faɗin sa'an addinin Musulunci na cewa iza ijtahada mujtahidu fa asaba ɗin nan falahu ajrani, wa iza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. So kawai ka ɗauki wannan abin da wannan faɗin, kai mu'amala da su a haka.
Bayan kiran sallah sai mu amsa tambayan kasru.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. So a wajen malamai mafi yawa kasru in an riga an zauna a gari, a ka riga ka sauka, to ba za ka yi kasru fiye da kwana, in zaman naka ba zai wuce kwana 3 ba, to za ka yi kasru. Amma in ka riga ka sauka zaman ka zai wuce kwana 3, to ba za ka yi kasru ba. Wannan mazhaban Malikiya kenan. A wato shi ma Ahmad ibn Hanbal mazhabansa yayi kama da wannan. Yayi kama da wannan. So ya gina shi ma akan kwanaki 4, abin da ya karu a kai ba za a yi kasru ba, za a cika sallah. Amma wasu kamar Imam Shafi'i ya tafi akan sabanin wannan, saboda akwai hadisai da suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasru har kwana wajen kusan 20, 17, 18, 19 haka. To amma su a wajen malaman Malikiya, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yujmi' mukthan ne, watan suna bambanta qasru liman ajma'al muktha wa liman lam yujmi' muktha. Watan mutumin da ya zo waje ba ya da niyyan zama na kwanaki da yawa, ina da niyyan kwana 1 ko 2, sai a kwana na 2 dalili ya sa na ƙara kwana 1, a kwana na 3 ɗin dalili ya sa na ƙara kwana 1, a kwana na 4 dalili ya sa na ƙara kwana 1, amma ina da niyyan da abin ya samu zan bar gari. To abin da nake jiran ne bai samu ba, sai yana ta ɗagawa, yana ta ɗagawa. To idan kana wannan yanayin ijma'an ba saɓani tsakanin dukkan malamai, za ka iya kai ta ƙasu. Saboda baka san yaushe zaka tafi, kana jiran wani abu ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jiran tsarkin iyalinsa ne ta yi umra su tafi. Ina fatan mun fahimta. Dalilin haka ya sa ya jira har aka kai kwana 17 ko 18 ko 19. An fahimta? Wanda tsarkin zai iya zuwa kullum. To don haka sai suka tafi akan cewan a ijma'an. To amma waɗancan malaman su kawai sai suka kalli zahirin yayi kwanakin. To tunda yayi wannan kwanakin yana kasru, da haka zaka iya wannan kwanakin. A'a to ba ai za a iya ko kwana nawa ne, saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun taɓa yin kasru wata 6. Amma su ma wani abu ne, suna kan tafiya ne, wani abu ya faru na ƙanƙara ya tsare su, suna neman hanya ina za su bi su wuce, ba su samu ba har wata 6, irin kama a ce lokacin sanyi ya wuce, lokacin rani ake cewa, lokacin saif ya zo, in faɗi da larabcin da zan fi iya tafsil tsakaninsu, ya zo ƙanƙaran ya melting, suka sami hanya suka wuce. To kaga wannan su ma suna jira ne. To don haka to amma su waɗancan sai ba su kalli wannan ma'aunin ba, musamman kuma kamar yadda nake kullum faɗi, babu wani nassi na hadisi da ya ce kasru kwana kaza, babu nassi. Ka fahimta? So ijtihadin malamai ne na sabrin nusus ɗin da bincike ciki su gane manufan addinin musulunci, me ake nufi a gina. Shi yasa Imam Malik hujjan da ya gino a kai na kasru hujja ce latifa. Ka san abu latif ko?
Wata abu da sai mai zurfin fahimta zai riske shi. So ya ginu ne da matsalan baƙunta. Baƙunta. Sai ya ce manzan Allah sallallahu alaihi ya ce idan baƙo ya zo rana na farko, kai takallufin kyautata masa. Ka wuce iyaka na abin da kake. Rana na biyu ma ka kyautata fiye da abin da kake ci. Rana na uku kuma ka bashi irin abin da kake ci. Rana na huɗu kuma in ka so ka ce mashi da Allah shikenan, Allah ya kiyaye hanya, ba ka fita cikin bakunta na. So haka sai ce to bakunta ba ya wuce kwana 3. Tunda bakunta ba ya wuce kwana 3, to shi kuma kasru dalilin da yasa ake yin sa wannan bakuntan ne. Da ka wuce kwana 3 ka zama muqim. To shi kuma kasru saboda tafiya ake yi ko saboda bakunta din ko? A don haka sai ya ce to ba za a yi shi fiye da kwana 3 idan za a zauna. Ina fata an fahimta. To wasu kuma suka tafi a cikin malaman wannan zamanin akwai wanda ya tafi akan cewa za a iya kaso ko shekara 5 za ka yi. Kamar yanzu kai da ka zo daga Cameroon, Nigeria, za ka yi karatu a jami'a misali, sai za ka zauna shekara 5 za ka iya kai ta kasuru a ganinsa. Amma ka ga wannan maganar har da yawa daga malaman mazhaban da yake bi din ma sun saba da shi cikin wannan. Allah ya taimake mu. Akwai wata tambaya?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akram kullum. Na ce tambaya biyu. Na farko, mai ƙasaru zai iya aji azumi? Zai sha azumi?
A ka ce matafiyi dai.
Matafi, afwan. To matafi zai iya azumi, zai iya aji azumi?
Sosai. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Na'am.
Idan yana kan tafiya.
Ko wai misali kaman lokutan da aka bashi na kwana 3 nan na yin ƙasar zai aji azumin sa?
A'a, wai in ya riga ya sauka? A a Ala safarin nasi ya ce.
Na'am.
Wanda yake kan tafiya.
Na'am.
Amma wanda ya riga ya je ya sauka kuma me yana shi na aji azumi?
Na'am.
Wanda yake kan tafiya shine zai aji azumi.
Tambaya ta biyu akan maganan tawassul.
Na'am.
Idan mutum ya yi tawassul kaman yadda kai magana kan mutum ya azumi ya tawassuli da azuminsa, to ya yaƙini kuma ya shigo a nan gurin, za ka yaƙinin haka ɗin kawai?
Cewa Allah zai yi?
Na'am.
A'a, sai dai yaƙini na raja'i.
Na'am.
Sai dai yaƙini na raja'i, ina fata.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Saboda Allah yana son in za ka yi addu'a, ka yi addu'a kana mai ƙarfin raja'in cewa Allah mai amsawa ne.
Na'am.
Amma wa ya ce maka ma azumin naka har amsa balle har ka sami yaƙinin wannan buƙatar da za ka samu za ta yi ɗin?
Na'am.
Ai ba wanda ya ce maka Allah ya amsa. So shi gaba ɗaya duk wani abu na wanda aka nema wajen Allah, babu wanda yake da yaƙini.
Na'am.
Fata ne. Fata ne. Wannan ka'idar kuma ina son ku yi ta'amimin ta cikin komai. Fata ne. Mai yaƙini kaɗai shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa masa a nassi sarihi. Buƙatar ka kaza Allah zai maka. Ina fatan fahimta. A nassi sarihi, inda nace nassi sarihi ina nufin karkace mun cikin bacci ko ru'ya ko kaza, a'a. Wannan shi ma za a iya tawilinsa. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Duk wani abu ba wannan ba fata ne. Saboda haka in kai tawassuli da kyakkyawan aikin ana fatan, to ma waye gaya maka? Ni ai zan ji nauyin ma tawassuli da aikin, saboda ban ma gama yadda cewan aikin ya kai in kaddamar wa Allah ina neman wani abu wajen Allah da aikin ba.
Aikin ya shiga.
Fata na ni in je wajen Allah la alayya wa la liya, kuma sai albarkan sayyidina Rasulullahi sai ta cece mu.
Sallallahu alaihi wasallam
Ba aikin mu ba, ba iyawan ba, komai ba mu da komai da muka iya wallahi. Ba mu da shi, ba wani abu da muke da'awan da shi mun cancanci wani abu daga wajen Allah in ba ma wato azaba ba.
Hasbullah.
Allah Ubangiji ya yafe mana gajiyawa mu.
Amin.
Shine zaka ji malamai suna cewa har ibadansu tana buƙatan istighfari. Har ibadansu in sun yi ibada suna buƙatan istighfari.
Su nemi gafaran Allah cikin ta'a ɗin ma, to balle kuma cikin ma'asiya.
Na. Wato
Na'am. To kaga mutumin da har a cikin ɗa'an naka, cikin ibadan kaga Allah, kana neman ka nemi gafaran Allah, to wani maganan kuma ka kaddamar ka ce dan wannan abin ai maka? Ba a ce laifi ba ne, amma himmar ka ta kai inda kana jin cewa kai Allah na tuba. Ban isa ba, ni da komai sai rahamar ka da jin kanka.
Na.
Ba ni da komai sai rahamanka da tausayinka da jin kanka, amma ni ba ni da wani abu na nunawa.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Wannan mun sami dama wata rana za mu yi magana a kan shi, domin akwai masail da suka kamata a ɗan yi ta'aliki a ƙarƙashin wannan. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, game da Ibn Taymiyyah nan, ga bisa ga bayanin da ake samu kullum masabar Hambaliya ne, har ana danganta shi da Hambali.
Na'am.
To amma kuma karatun zamani da yanzu yawanci masu ikirari da manya-manyan malamanmu da suke dogaro akan Ibn Taymiyyah suke ta mai da abunan karatunsa kamar reference, sai kasance kuma ba su cika ƙarfafa masaba ba, har suna neman
Wato mazaban hanbaliyan guda biyu ne kawai, suna dai kawarwa ne saboda sun canza ma hanbaliyan suna, sun maida ta madrasatu ahlil hadith, ta koma suna. An kaji an ce madrasatu ahlil hadith, ana nufin madrasatul hanbaliya ne ga wanda suka san madaris da abubuwan da suke nufi. Illa hanbaliyan kashi biyu ne, wato hanabilan sun zo sun kasu, akwai wanda suka riƙe wasu aƙidu a cikin babin aƙida, suka riƙe su a matsayin cewan karantarwar al'imamu Ahmad ne. Akwai wanda suka kirke wannan aƙidun. Wanda suka riƙe wannan aƙidun sai suka kori waɗancan da ba su riƙe wannan aƙidun ba, wanda mu kuma da yawa daga malamai ke kiransu fudala'ul hanabila. Ina sauri sau lokacin sallah. Suna kiransu fudala'ul hanabila. To sai suka kori waɗancan daga cikin da'iran hanbaliya, sai kuma suka canza wa hanbaliyan suna zuwa madrasatu alil hadis. Shi ma ka bi ni bashi zuwa sati mai zuwa. Sallu ala nabiyil karim.
Insha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.